Aka kafa Najeriya 1960 da muka samu mulkin kai, Najeriya ba ta taɓa yadda sojojin wasu ƙasa sun zo sun zauna mana a cikin ƙasar nan ba sai lokacin Bola Tinubu. Ai sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Mulkin ka salwantar da shi ta harkar tsaro, mun rasa ƙasar mu. Yanzu kenan ba Tinubu ne yake mulkin ƙasar mu ba, Trump ne yake mulkin ƙasar mu. To bai kamata mu yadda da wannan ba. So duk inda ka sani kaga ya siyar musu da yanzu akwai kwamiti da ya sa harkar ma ɗaukan harajin Faransawa ya ba. To a harkar kasan harkar haraji, a nan gwamnati take samun kuɗin shiga. A nan gwamnati za a gane waye yake da me, wace sana'ar ake. Ka ɗauki duk wannan sirrin ka ba Faransa. Abin da fa Tinubu kai yake nan. So a taƙaice Tinubu ya siyarwa da Najeriya 'yan jari hujja.
To jama'a, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad, 'yar gwagwarmaya kuma 'yar siyasa a Najeriya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ga shugaban Amurka Donald Trump ya cika alwashinsa na kai hari a maɓoyar 'yan ta'adda da ya ce ya samu a nan Najeriya. Ya kika ji da wannan labarin?
Ok, to ni bai bani mamaki ba, tunda daman ya yi niyyar yi. Amma kullum ina so mutane su gane, waɗanda suke ɗaga fuka-fukinsu cewar Trump zai taimaka wa Kiristoci, yanzu dai sun ga cewar ba ruwansa da maganar Kiristoci. A farkon farawa dai inda aka jefa bom ɗin a Jabo a Tambuwal Local Government, Kiristan nawa ne a gurin? Kusan babu, kusan 100% dukkaninsu musulmi ne. Saboda haka bai taimaka wa kowa ba. Amma muhimmin abin da nake so a gane shine wannan local government ta Tambuwal ko kuma Sokoto State baki ɗayanta tana boda da Niger. Tsakanin Sokoto zuwa Niger bai fi minti 20 ba. Zaka shiga daga Sokoto, zaka shiga cikin Niger. So target ɗin an yi ƙarya ne da maganar Kristoci, a taimaka Kristoci don a shigo Najeriya, ba Najeriya kaɗai ba, a shiga Niger. Saboda maganar tattalin arzikin Niger, musamman in ka ɗauki maganar uranium da maganar gold, su waɗannan garuruwa guda uku na Sahel, Niger, Burkina Faso da Mali. Wato kusan duniya ba wanda ya kai su yawan gold da kuma uranium. Niger musamman. To kaga rashin cewar sun kori Turawa, yanzu ma'adanansu sun zama nasu sai yadda suka yi da su. Shine ake so a yi amfani da Najeriya kamar yadda Tinubu ya yi. Yana hawa, in ba ku manta ba, abin da ya fara yi shine cewa zai yaƙi Niger saboda shi karan farautar Turawa ne. To saboda haka wannan abu ne bai bani mamaki ba. To amma abin da nake so mutane kuma su yi la'akari da shi, ita fa America jari hujja ce. Babu ruwanta da cewar ko Krista ne kai ko musulmi ne, su ma'adanan ƙasar ka kawai suke nema. Yanzu misali rigimar da suke da Venezuela, sun ma ƙwace jiragen ruwan Venezuela da suke sai da mai. Don me suke yi? 100% 'yan Venezuela, El Salvador, duk waɗannan garuruwan. Ga ɗan ta'adda, babban ɗan ta'adda a ɗan Siriya wanda da aka sa masa diyyar dala miliyan 10, wanda ya fi kowa kashe Kiristoci da musulmin ma da kowa mai, yau Trump ya ɗauke shi har White House ya kai shi. So ma'ana abin da nake ƙoƙari mutane su gane shine, ku daina murna karanku ya kama kura. Wannan abin duk inda America ta shiga, ba ƙasar da America ta shiga da ba ta yi ƙaryar dalilin shiga ba, kuma in ta shiga ƙasar nan bata kuma samun zaman lafiya ba da wuya. Saboda kwanan nan in ba ku manta da abin da ya faru da Libya, abubuwan da suka faru a Iraki, abubuwan da suka faru a Lebanon, abubuwan da suka faru a Syria, duk ya kamata mutane su la'akari da shi. Amma ba sa tunani, saboda suna tunanin harkar su ta siyasa, a cewar Arewa ta taushe su, idan in aka halaka Arewa shikenan za su samu biyan buƙata. Har abada ba za su samu biyan buƙata ba. Arewa sama ce, ta wuce jifa, sai dai ka ɗaga kai kai kallo.
To Hajiya, wasu za su ce zuwan Donald Trump ɗin nan ma watakila ya tada tsimi, in dai har ya samu mafakar 'yan ta'addan, to menene abin damuwa a ciki?
To ai in ka duba akwai hotunan da suka fito Daga inda aka sa bom ɗin da videos sun nuna cewa ba wanda aka samu. Sun nuna duk da ƙaryar da gwamnati take yi, duk da ƙarerayin da wasu kafofin watsa labarai, mun san irin wannan ƙarerayin, suna cewa wai an samu ta'adda, ba a nuna mana hoton ɗan ta'adda ɗaya da aka kashe ba, babu shi. Kuma mu ba mu san lokacin da ake kashe 'yan ta'adda ba ma a Najeriya. Ai mu ba mu san wannan lokacin ba. Saboda kullum su kansu 'yan ta'addan sun sha fitowa suna cewa su fa da jami'an gwamnati suke. Da jami'an gwamnati suke. To inda jami'an gwamnati suke yi, ina maganar abin nan? Kaga magana ce shi ta'addancin nan fa, kullum ina wa mutane tuni. Ta'addanci ana yin sa ne a duniya. A yanzu irin wannan da ake kira ko genocide ko banditry ko terrorism. Ana yin sa ne fa saboda ma'adanai, saboda sai da makamai. America, the military industrial complex na America, wato me ake kiran industrial complex, wato masana'anta. Ita America fiye da kashi 50 daga cikin 100 na inda take samun kuɗin shiga a harkar sai da makamai ne. Sai da makaman nan kuma yana da buƙatar ma'adanan da za ka yi makaman. Ya misali, ko sojojin America, in kai tunanin miliyoyinsu, suna ƙasa fiye da guda 700. Base, American bases. Saboda haka in za ku yi maintaining wannan, ta nan ne hanyar kuɗin shiga. Na farko, dole ku samu ma'adanan da za ku sarrafa makaman. Na biyu, dole ku nemi makamai, ma'adanan sarrafa makaman kamar su uranium, kamar su cobalt, kamar cotton, ko wannan abar auduga wadda za a ɗinka musu uniform, roba wanda za a yi musu takalma, ba ƙaramin abu ba ne. Shi ne tattalin arzikin Amerika. To saboda haka dole Amerika, idan babu yaƙi a duniya, to Amerika ta karye. Don ba ta da tattalin arzikin da ya wuce mata hanyar yaƙi. So kullum sai ta ƙirƙiro yaƙi. Babu ruwanta da cewar kai musulmi ne ko kai wani kiristan, ina ruwanta ba, me ba da bama bama Amerika ake kashe mutane, aka rurrusa cocina da cin Bethlehem inda aka haifi Annabi Isa alaihi salam. An ce musu cewa kristocin babu kristoci ne a Palestine, ba da su ake ta karkashewa ba.
Hajiya, abin tambaya a nan shine su wasu suna ganin cewa duk wanda ya fito a yanzu yana sukar Donald Trump akan kawo harin nan a Najeriya, ana ganin shi kamar a mutumin da yake da matsala ta samar da tsaro a Najeriya domin manufa ta siyasa.
To waɗannan maƙaryata wa zai damu da su? Shi mutum in ya tabbata azzalumi, ba ta inda yake samun ci da sha da kuɗi sai ta hanyar zalunci. Ina so waɗannan mutanen su faɗa min ƙasa ɗaya a cikin fiye da ƙasashe 50 da Amerika ta shiga da ta gyara musu tsaro ko kuma tattalin arzikinsu ya samu ci gaba. A faɗa min guda ɗaya. Kuma da gwamnatin Najeriya take ƙarya, ƙaryar banza take. Misali, za su ce wai minti 19 kafin a shiga, wai an yi magana da minista. Ah, to ai ba an karya doka. Dokar da aka karya shine shi su shiga harkar yaƙi ko sai kana da yarjejeniya da ƙasar. Shin Najeriya tana da abin da ake kira treaty ne da America da har ta bari America ta shigo mata cikin ƙasa? Ai babu. Ai kaga wannan ma an karya dokar ƙasa. Saboda ya kamata a ce majalisar tarayya ta yadda an yi yarjejeniya ta cewa za a bar America ta shigo. Kamar shi kansa Donald Trump ɗin, ai shi yanzu 'yan majalisarsa suna tuhumarsa cewar ya shigo Najeriya ba tare da majalisa ba. Haka Najeriya ta yadda, kila ma bata san an yi ba, saboda an riga an raina mu.
To amma Hajiya, ai shi kamar ministan harkokin wajen Najeriya ya tabbatar da cewa kamar Najeriya ce ma ta ba da bayanan sirri domin a kai wannan harin.
Ta ba da bayanan sirri, to sirrinta na banza ne, dan inda ya kamata a kai harin ba nan aka kai harin ba. Waɗanda ya kamata a kai wa harin ba nan aka kai wa harin ba. Nan inda aka kai harin ba su ba su san ma wani ta'adda ba, ɗan ta'addan da ya shiga musu fiye da shekara 10. Abin da nake so ka gane, su waɗannan 'yan siyasa da masu kula da masu riƙe da makaman mulki a ƙasar nan, ina so ka gane fa, Dukkaninsu 'yan jari hujja ne, dukkaninsu 'yan anshin shata Amerika ne. Saboda me? Saboda sun ɗauki dukiyar ƙasarmu sun je sun ajiye Amerika. Sun san cewar kuma sun san illa Amerika. Amerika abin da take yi shine duk ƙasar da shugaban ƙasar da bai yarda da kama karyarta da jari hujjarta da satan ma'adanansu ba, sun san cire shi ake. Saboda haka da yawa yawa, musamman mutanen Afirka da yawa da yawa, shi sa suke anshin shata. Su ba su damu da ƙasarsu ba, su ba su samu da abin da halin da al'umma ƙasarsu ba. Su dai su zauna akan mulki, su ci gaba da sata, su tabbata akan mulki. Su yasa suke wannan ƙarere. Amma mu da muka yi imani da ƙasarmu, da muka yi imani da Ubangiji da cewar mu ba mu yarda da zalunci ba, shi sa ba za mu taɓa yarda Amerika ta mana abin da ta ga dama ba, ba Amerika ba ko France ko wace ƙasa ma, mu ba mu yarda ba, don mu ba bayan su ba ne. Najeriya ƙasa ce da take da mulkin kanta.
Yanzu menene ma abin damuwa ga 'yan Najeriya, tunda shi Donald Trump ya riga ya kaddamar da wannan harin, kuma shi ya ce kan 'yan ta'adda ne?
To mu dai mun san ba akan 'yan ta'adda ba ne. Su 'yan Najeriya sun san ba akan 'yan ta'adda ba ne. Sun san ƙarya suke yi. Saboda waɗanda aka jefa bom ɗin a gurinsu sun fito sun nuna har ga su ma suna wasa da bom ɗin. To kaga wannan kenan. Na biyu shine Najeriya sai dai Allah kawai ya kare mu, na faɗa da, amma in ba Allah ne ya kiyaye ba, yanzu an sake kawo mana mulkin kama karya. Wato mun zo an sake recolonizing ɗinmu, ban san abin da ake kira colonization ba. Ya zamana cewar ƙasa ba ta da iko da kanta, ba ta da iko da dukiyarta, ba ta da iko da ma'adananta. Shugabanni sai abin da Turawa suka ce musu. An kori Turawan nan daga Niger, an kore su daga Mali, an kore su daga Burkina. Ƙasashe da yawa yanzu na Afirka idansu ya fara buɗewa. Sun ce a'a, sun gaji, a fitar musu daga ƙasarsu. Amma Najeriya don lalacewa ta kira su, ta ce oke, ku zo. Tun da aka kafa Najeriya 1960 da muka samu mulkin kai, Najeriya ba ta taɓa yadda sojojin wasu ƙasa sun zo sun zauna mana a cikin ƙasar nan ba sai lokacin Bola Tinubu. Ai sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Mulkin ka salwantar da shi ta harkar tsaro, mun rasa ƙasar mu. Yanzu kenan ba Tinubu ne yake mulkin ƙasar mu ba, Trump ne yake mulkin ƙasar mu. To bai kamata mu yarda da wannan ba. So duk inda ka sani kaga ya siyar musu da yanzu akwai kwamiti da ya sa harkar ma ɗaukan harajin Faransawa ya ba. To a harkar kasan harkar haraji, a nan gwamnati take samun kuɗin shiga. A nan gwamnati za a gane waye yake da me, wace sana'ar ake. Ka ɗauki duk wannan sirrin ka ba Faransa. Abin da fa Tinubu kai yake nan. So a taƙaice Tinubu ya siyarwa da Najeriya 'yan jari hujja.
Su mashin su biyu, babur ɗaya yana ɗauke da mutum uku, ɗaya yana ɗauke da mutum biyu. Sai suka taka wannan abun a gefen titi aka sa shi, sai ya fashe da su. Wayannan mutane guda biyar at the spot suka mutu.
Waɗannan 'yan bindiga da ba sa amfani da ababen fashewa irin bam ɗin nan da ake zargi, kamar yanzu sun fara amfani da ababen fashewa nan a Zamfara. Wanne tanadi kuka domin daƙile wannan abu?
In dai bandit ne suke amfani da wannan abubuwan, insha Allah kuma 'yan sanda ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za mu sanya measures a ƙasa insha Allah wajen ganin cewa wannan abu bai ƙara aukuwa ba.
To DSP, ana ta ganin cewa ku jami'an tsaro ba kwa yin abin da mutane suke buƙatar a ga an yi don kawo ƙarshen wannan abu, ku kuma da kuke gani kuke fagen dagan nan kuna ganin cewa kuna iyakar bakin ƙoƙarin ku, kamar wanda tabbaci za ka bai wa mutane da zai taɓa wannan kallon da suke muku na cewa kun gaza?
To aini ban ma san cewa ana yi mana wannan kallon cewa mun gaza ba, saboda based on abubuwa da muke yi da ƙoƙarinmu da muke yi. In sun yaka kasan ɗan adam ba a iya masa gabaki ɗaya, amma mu dai kan muna tabbatar musu da cewa hukumar 'yan sanda da haɗin kai ga dukkanin security agencies da suke garin Zamfara da state government na garin Zamfara suna duk abin da zai yiwu wajen ganin cewa zaman lafiya ya samu a wannan jiha tamu.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, DSP Yazid Abubakar. DSP, barka da wannan lokaci.
Barka da.
Ga wannan abu da ya faru a Ɗan Sadau, ana maganar bama-bamai sun tashi a wannan yanki, kamar me ya faru ne a zahiri a binciken ku?
A bincike da muka yi, mutane ne sun taho daga Ɗan Sadau za su zo Gusau. So normally dama military suna musu escort zuwa garin Gusau. So along the line suna tafiya, sun kawo wani waje da ake cewa Mai Kogo village, ƙauye ne hakan nan. So irin ta gefen titin nan sun mutum mutane masu mashin su biyu a kan babura guda biyu. Babur ɗaya yana ɗauke da mutum uku, ɗaya yana ɗauke da mutum biyu. Sai suka taka wannan abun a gefen titi aka sa shi, sai ya fashe da su. Wayannan mutane guda biyar a the spot suka mutu. Sai akwai tirela da take bayan su. Akwai wasu mutane da suke yin kamar ɗani ne za mu ce, sun tsaya irin wuyan nan na tirela. Akwai mutane da suka tsaya tsakanin kan tirela da bodin tirela guda biyu, su ma a take a wajen su ma suka rasa rayukansu.
Mutum bakwai kenan a wato waɗannan abun fashewa biyu da suka tashi.
Nan akwai mace guda ɗaya wadda shi kuma direba na bayan su ya ji tsoro irin ya juya haka, sai wata mata ta faɗo. Tana faɗowa sai ya taka ta. So far dai waɗannan mutane takwas su ne muka yi recovering nasu a wannan incident da ya faru. Amma hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara mun tura, muna da dama section namu wanda shi yana kula da irin waɗannan abubuwan, kuma suna bincike akan shi ƙwarai da gaske, kuma an sanya duk wasu matakai na ganin cewa an daƙile yiwuwan faruwan irin wannan a gaba.
Waɗannan 'yan bindiga da ba sa amfani da ababen fashewa irin bam ɗin nan da ake zargi, kamar yanzu sun fara amfani da ababen fashewa nan a Zamfara, wanne tanadi kuka domin daƙile wannan abu?
So abin da yake faruwa yanzu, muna su wayannan expert ne wanda suka shafi duk abubuwa wanda yake na fashe-fashe haka. To yanzu binciken da suka yi, za mu iya gane su waye suka yi wannan, suka yi amfani da wannan abun. Tunda report ɗinsu bai riga ya fito mana ba, mun ga da wani irin abu ne aka yi amfani, shin bom ne irin wannan koko wani abun nan ne aka yi shi locally ko yaya, ba mu sani ba yanzu, sai idan sun gama binciken su sun yi ba mu reporting back. Kuma ina mai tabbatar muku, insha Allah, in dai bandit ne suke amfani da wannan abubuwan, insha Allah kuma 'yan sanda ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za mu sanya measures a ƙasa insha Allah wajen ganin cewa wannan abu bai ƙara aukuwa ba.
To su mutanen yankin Ɗan Sadau suna cewa wata hanya da ake son a yi a yankin ita ce ta sanya 'yan bindiga a kwanan nan suke ta kai hari wurin. Ya za ku tabbatar da cewa waɗanda suke wannan aikin hanya su kun samar musu da tsaro da ma mutanen yankin, 'yan bindiga ba su ɗauke hankalin jama'a ba?
So wannan mu ba mu da bayani akan cewa hanya ce wadda ake yi, ta iya yiwa su ba su so a yi hanyar ne, ba mu sani ba gaskiya wannan. Amma idan bayani ya zo mana daga expert namu, tunda suna can suna bincike akan waɗannan abubuwan, kuma na san cewa insha Allah bincike da ake yi duk za a iya gano dalilai da ya sanya ake amfani da waɗannan abubuwan. Tsaro ga su wayanda za su yi wannan aikin nan. Ai yanzu waɗannan ma mutanen gari ne wanda za su zo cikin garin Gusau, ana musu escort. Akwai sojoji wanda suke musu joint patrol, wanda suke musu escort su shigo da su gari su koma da su in sun gama kasuwancin su da abubuwan da za su yi a cikin garin Gusau. Su ma kuma in Allah ya so da waɗanda za su yi aiki a wannan hanyar, rundunar 'yan sanda za ta tabbatar da cewa ta kare lafiyansu da rayukansu kuma.
To DSP, a ƙarshe ana ta ganin cewa ku jami'an tsaro ba kwa yin abin da mutane suke buƙatar a ga an yi don kawo ƙarshen wannan abu, ku kuma da kuke gani kuke fagen dagan nan kuna ganin cewa kuna iyakar bakin ƙoƙarin ku, kamar wanda tabbaci za ka bai wa mutane da zai taɓa wannan kallon da suke muku na cewa kun gaza?
To aini ban ma san cewa ana yi mana wannan kallon cewa mun gaza ba, saboda based on abubuwa da muke yi da ƙoƙarinmu da muke yi da irin da report da muke samu daga wajen mutane da recommendations da muke samu wajen mutane. So in sun yaka, kasan dan adam ba a iya masa gabaki ɗaya, amma mu dai kan muna tabbatar musu da cewa hukumar 'yan sanda da haɗin kai ga dukkanin security agencies da suke garin Zamfara da state government na garin Zamfara suna duk abin da zai yiwu wajen ganin cewa zaman lafiya ya samu a wannan jiha tamu. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan magana da suka faɗi, wanda suka gayyata, ba za mu zarge su ba, kuma za mu nema haɗin kansu na ganin cewa su taimaka mana da duk wani abu da suka ji na kishin kishin, su ba mu labari, don mu a shirye muke kowane lungu da saƙo na garin nan mu ga cewa mun tsaftace shi daga wannan ayyuka na miyagun mutanen nan.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, DSP Yazid Abubakar, muna godiya sosai.
To, a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.